Masu kallo da sauraron mu za su ji sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
To, a taƙaice dai sunana Sani Ali, ana kirana da Sani Lala. To, takaitaccen tarihi na dai shine muna ma'amala da 'yan kasuwa, muna loda kayansu daga Kano zuwa Gashuwa. Muna kula musu dukiyansu yadda ya kamata, sukan ba mu amana mu loda musu daga Kano, in an fito da shi daga kasuwa mu loda mu kai musu Gashuwa.
A ƙarƙashin kamfani ne ko kuma siya abin?
Eh, da ke nan tasha ne na kamar gwamnati, shine har yanzu ba a yi wani abu da an ce ko kamfani ba ne ko wani abu idan muna ƙarƙashin kula na gwamnati haka, wanda idan ka zo ka za ka loda amma kana da gwamnati kafin ka zama kamfani. Muna da burin zama haka insha Allah.
Ka kai shekara nawa kana wannan harkar?
Eh, a taƙaice dai zan iya kai shekara 10 ina cikin wannan harka.
To, ya aka yi ka tsinduma? Dama can akwai wasu sana'o'in da kake ne daga baya wannan ta baka sha'awa, ko kuwa da wannan ɗin ka fara? Me ja hankalinka?
Gado ne. Gado ne. Harka ce wacce na fara ta tun iyaye da kakanni suna yi, har kuma Allah ya kawo ni na hauka nake yanzu.
Na'am. Akwai wasu ƙalubale da suke tattare da wannan sana'a ne?
Eh, ƙalubale, kin san harka da zaka yi da jama'a wanda ya wuce ɗaya, biyu, uku, so dole akwai wasu abubuwa da zaka fuskanta wanda ƙalubale ne. To amma dama duk sanda aka ce maka zaka yi mu'amala da jama'a, dole shine akwai irin wannan, akwai nasara, akwai faɗuwa a cikin ta. To amma dai alhamdulillah ana zaune lafiya kuma ana cin abinci, ana mu'amala yanda ya kamata.
To, kamar wane nasarori, saboda ya zama izina ga matasa masu zaman kashe wando?
To, nasarori dai kamar yau a ce mutum zai kalle ka kana zaune cikin al'umma, kana zaune lafiya da su, shine wane ya ganka kana da mutunci, ka fito masana'anta ce ka yi sana'a, wannan ma nasara ce. Yau.
Kamar mutane nawa ne suke kamar cin abinci a ƙarƙashin wannan
Wannan ayyukan yi fa
Da yawa.
sana'a?
Da yawa, akalla ba za a gaza, akalla ba ƙasar ba za a samu sama da mutum kusan 24 zuwa 25 a taƙaice kenan.
To, kayan kamar kuna sufurin su zuwa ina da ina ne?
Muna ɗauka ne daga Kano, daga cikin tashar 'Yan Kaba nan za mu loda Guru zuwa Gashuwa da sauran gurare haka, especially da nan gaba.
Kamar kuna ɗaukan kayan kamfani ne ko na ɗaiɗaikun mutane?
Duka.
Duka?
Kamfani idan sun kawo za mu ɗauka musu bisa yarjejeniyar za a ba wani, kamar yadda ƙa'idoji da kuma tsari da aka yi na ɗaukan kaya a kai wa mutum har inda yake, ya kuma sauka lafiya a hannunsa.
Ya kuke, kamar ga wata mota nan da ta kasance a bayan ka an loda kaya a kai. Idan ya kasance irin kayan na ɗaiɗaikun mutane ne, ya kuke warewa?
Eh, wannan mota su ne. Eh, muna amfani da rubutu ne wurin tabbatar da cewa kowa ya kawo kayansa, guda 10 ne, biyar ne, za mu rubuta a takarda da sunansa da namban wayansa, sannan kuma ya ba mu adres ɗinsa inda za a kai masa. Bugu da ƙari kuma muna da wakilai na musamman wanda idan muka ɗora kayan, idan a Guru ne za a kai maka, idan a Gashuwa za a kai maka, in a Haɗeja ne, so duk muna da wakilai a irin wannan wuraren wanda in muka je za mu danka ma wakili, shi kuma wakili zai contact ɗin mutum, ya kira shi a waya ya ce masa ga kayan ya sauka yau.
Iya tsakiyar ƙwaryar Najeriya kuke tsallaka ƙasashen maƙwabta irin su Nijar, Kamaru da sauransu?
Eh, gaskiya muna yi a iya cikin gida Najeriya ne nan, amma muna fatan insha Allah mu fara tsallakawa sauran ƙasashe.
To, ya kuke a ɓangaren tsadar man fetur, tunda harka ce ta sufuri?
Wannan abu ne wanda kullum yake damun mu da mu masu lodi da kuma direbobin da suke ɗaukan wannan kaya. So da mukan ɗaukan kaya a ɗan wani farashi wanda bai taka kara karya ba, amma yanzu tsadar mai ta sa dole farashin kayan ya ƙara tafiya. So a hakan ma dai ana yi kawai ana haƙuri ne, ba a samun biyan buƙata yadda ya kamata sakamakon wannan tsadar man fetur.
To, ya batun ɗiban kayan, tunda ka ce kuɗi ya ƙara ƙaruwa? Shin kuna samun kayan kamar da kafin man fetur ya tashi?
Eh, wasu sukan yi, wasu idan mutum yana da guda 10 zai rage, zai koma guda uku sakamakon tsadar man fetur. Mai guda 20 zai koma guda 10. Wannan kuma ba kuma ba ne ya kawo, shine ya ta'allaka da tsadan mai da aka riga aka samu. Ba man fetur kaɗai ba ma, har gas, da manyan motocin gas suke sha. To wannan shine ƙalubale na farko tukun.
To, a ɓangaren tsaro?
A ɓangaren tsaro, to bakin dai gwargwadon kulawa shine mu nan muna nan muna ta iya bakin ƙoƙarinmu da mu da jami'an tsaro da suke cikin wannan guri Wannan tasha kenan, da kuma ma'aikata da muka riga muka ɗauka, da kuma 'yan sa kai, da kuma kwamiti da muka yi wurin cewa an tsare dukiyoyin mutane, da kuma mu kanmu da muke wannan sabga.
A idan mutum ya kawo muku kaya, kuke wajen tantance cewa kayan ba kaya ne na laifi ba? Kamar an kawo muku kaya, in sun kai yawan mota za ku kai su wani guri, ya kuke wajen tantancewa?
Mukan yi amfani da mutum garantansa na farko kenan, tunda in ka zo ka za mu yi ƙoƙarin mu san cewa waye garantanka, yaya kasuwancinka yake, a ina kake asali, me kake siyarwa. Duk wani abin shi muke la'akari shi, mu duba cewa kana zaune a ina ne tukun, in kana zaune me kake siyarwa. Haka muke gurin tantance abin da mutum ke siyarwa, domin kar mu je mu ɗora wa mutum abin da ba shi ba ko kuma abin da yake na doka.
To, wata irin matsaloli ne wannan harka taku take fuskanta wanda idan da a ce za a kawo muku tallafi za ta ƙara bunƙasa harkar?
Eh to, mu gaskiya abin da yanzu muke ta fata shine gwamnati a ce ko kuma wasu masu ruwa da tsaki akan harkar su shigo su duba mana shine a nan shine muna ɗan fama da matsalolin hanya, musamman akan idan muka ɗora kaya zuwa inda kayan zai sauka, shine wani sa'ili ana ɗan samun misunderstanding tsakanin direbobin da kuma jami'an tsaro. So wannan abin mukan tafi ƙoƙarin cewa a samu maslaha, domin abu ne wanda ya kamata a ce akwai kyakkyawan fahimta tsakanin su masu ɗaukan kayan da kuma jami'an tsaro, duba da kowa yana da haƙƙi. Yawwa.
Yanzu wannan motar da ake ta loda ta, ina za ta yi?
Wannan motan za ta je Gashuwa ne. Wannan ɗayan kuma in ta gama, insha Allah za ta tsaya a gurin.
Ita ma lodin za a yi mata?
Ita ma lodin za a yi.
Da a yau za su tashi?
Idan wannan ta fita, wannan za ta shigo, kuma duk a yau za su tashi insha Allah, kuma gobe ƙarfe 9 suna inda za su je su.
Wane kira za ka yi ga matasa, duba da wannan masana'antar taku yawanci duka fuskokin matasa ne a ciki? A gefe guda za ka ga matasa sun mai da sana'ar ƙwace, faɗan daba da sauransu a matsayin wani ƙashin bayan su da suke kallon shi. Wane kira za ka yi ga matasa na su rungumi sana'a?
To, abin da nake kira da matasanmu har kullum shine a guji shaye-shaye. Abu na farko kenan shine mutum ya tabbatar cewa shine yana zaune a cikin mutane masu daraja da mutunci. Kar ka zama cewa kullum za ka sha abin da hankalinka zai kawo ma da hankali, domin in dai za ka yi shaye-shaye, to insha Allah za ka iya aikata kowane abin da ba daidai ba. Amma in kana zaune a cikin mutane masu daraja da mutunci kuma ka guji wannan shaye-shayen, don Allah da za ka zauna lafiya. Sannan kuma mai kullum tunaninka zai zama mai kyau, domin shi tunani mai kyau shi yake kai ga mutum da ga nasara. Yawwa, eh.
To, a ɓangaren mu na ciniki da kasuwanci, masu kallon mu, sunan wannan sashi naku da aikace-aikacen da kuke da kuma adres da lambar waya.
To.
Da sunan ka dai tun da farko.
Eh, daga farko dai sunana Sani Ali, amma ana min inkiya da Sanin Lala. A cikin nan tashar 'Yan Kaba, wajen kusa da masallacin Juma'a na Alai Nuhu Alfa, tsohon ma'ana shine tsohon gidan mai. Nan ne dai adireshi na farko da shi wannan gurin yake da shi. So kuma ga mai buƙatar kai kaya zuwa wani guri shine lamban wayan shine 08038737339.
Akwai wani shafi da kuke da shi na dandalin sada zumunta na zamani ko kuwa dai ta lambar waya ne?
Eh, amma ta lambar wayan shine mafi sauƙi, amma dai muna amfani da WhatsApp, su Facebook haka, duka akwai address mu akai.
Akan wane suna?
Akan akwai address Sani Ali.
To, duk wanda ya duba haka zai same ku.
Duk wanda ya duba haka insha Allah kuma zai gama.
To, wani albishir za ka yi wa su kansu abokan hulɗar ku na kasuwanci?
To, har kullum shine albishir da za mu yi wa abokan hulɗar mu na kasuwanci shine kasuwa abu ne wanda yake da girma sosai. Har kullum abu ne wanda yake ta buƙatar cewa shine jan hankali da kuma a lallashin kwastoma, saboda shi duk abin da aka ce yau za ka yi shi, in dai ba karan kanka ba za ka yi da wani, to yana buƙatar cewa ka jawo hankalinsa, ka nusar da shi cewa ga yanda tsarin rayuwa take, ga kuma yanda ake mai da taro sisi, duba da mu'amala ce ta yau da kullum.
To, wanne ne saƙonka na ƙarshe a wannan shirin?
To, saƙona shine na ƙarshe shine matasa mu dage mu guji shaye-shaye, ga kuma muna cikin system na siyasa yanzu. Shine mu lura cewa shine siyasa abu ne wanda ya kamata a ce a yi, amma a yi sa a hankalce, a yi sa kuma sanin ya kamata.
Idan kana siyasa, za ka zo ka duba cewa akwai wani wanda babba ne a unguwarku, to kar siyasa ta haɗa ka da shi, ya zama cewa ba za ka iya jin maganarsa ba, ko kuma wani na gefen ka ko wani maƙocinka. Har kullum ku zauna lafiya, a zaɓi mutanen da suka inganta, mutanen da suka dace. Sakona na ƙarshe kenan daga ni, Sani Ali Melody, a cikin tashar 'Yan Kaba, Kano.
To, madalla.